Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Dande ce. Babi na 104. Ku yi haƙuri, littafin yayi yawa ko? Wallahi ni ma na gaji da karantawa. Ni da ma za ku ce a bar shi haka tsayawa zan kuma ko yanzu fa sai mun ƙara wajen feji. Yanzu za mu yi na 104. Sai mun ƙara, sai ya kai mana kusan da 110 in dai ba na ga akwai inda bai kamata ba na yi tsallake. Amma sai ya kai mu kusan 110 ma ƙila sai ya fi. Ni ba na son littafi yayi yawa Allah. Haba. Ba komi, ita ce kalmar da ta fito daga bakinta. Ji ya jikinsa ya ƙara macewa jin muryarta. Zuciyarsa na ƙara narkewa a zallar soyayyar yarinyar. Ba dai haka kawai ba, ruwa baya tsami banza. Wani abu ne ya hana ki barci. Hilwa ta yi shiru tana sauraron sa. Ƙarshen maganarsa ta ba ta mamaki, sai take ganin kamar ya san tana cikin wani abun ne. Sai kunya ta rufe ta ta yi shiru. Jin ta yi shirun ya sa shi ci gaba da cewa, shirinki shi zai sa na yarda. Gobe ki shirya mu je hotel. Amma ni dai na san ina son ki kuma ina sha'awar ki saboda ni namiji ne kuma ina da lafiya. Washegari ƙarfe 1:30 ya zo gidan ya isko ta har ɗaki. Ya ce ta shirya su je hotel. Ta ce ni ba za ni hotel ba, don Allah ka bar maganar da kake yi. Ni ban taɓa yin abin nan ba fa. Ab'ilal ya ƙure ta da ido sosai, sai yanzu da ta faɗi da bakinta ya ƙara tabbatar da bata taɓa yi ɗin ba da gaske. Ai ko mamaki bai bar shi ba. Kina nufin tunda kika zauna a gidan Dandi baki taɓa zina ba? Ya tambaya bai san ma ya yi ta ba. Kawai ya ji bakinsa ya faɗa. Ɗaga masa kai ta yi alamar eh. Ya runtse ido still yana mamaki. Ya juya ya isa ga ƙofar fita. Hilwa ta kasa ma kallonsa. Batsar ta bakinsa girgiza ta take yi. Tana kallo ya gama ficewa a ɗakin. Ta isa bakin gado ta zauna ta rasa ma ya za ta yi. Ta taso ta rufe ƙofar ɗakin gudun ma kar ya shigo, ita dai ta san ba za ta bi shi hotel ba. Ta koma ta kwanta. Ba ta fi minti 10 da kwanciyar ba ta ji ana murɗe ƙofar ɗakin. Ya ji a rufe. Ya hau knocking. Tana ji ta yi masa shiru. Ya ƙaraci bugun ya juya ya fice a gidan. Ko kunya bai ji ba don ya ga Salwa a falon gidan. Shi dai kawai ya sa rai ko bai samu ta fito ba to za ta fito wani lokacin. Yana ficewa a gidan Salwa ta nufo ɗakin ta yi knocking haɗi da cewa ita ce. Ta tashi ta je ta buɗe mata ta shigo tana tambayar ta wai me yasa ta ƙi buɗe wa Yaya Abu ƙofa. Banza ta yi da Hilwa. Ta koma kan gado ta kwanta. Salwa ta biyo ta tana mai murmushi. Kai wallahi yanzu na yarda 200 Yaya Abi na son ki. Wai wannan hauka haka? Ke baki ga duk yacce ya bi ya rame ba kamar ba shi ba? Duk ya zama sai a hankali. Kuma wallahi na san duk soyayyar ki ce. Ai soyayya ba ƙarya ba ce. Hilwa ta ƙure ta da ido kawai ta ce to Allah ya ba da lada. Salwa ta kwashe da dariya don ta kula da wasa ta yi mata maganar. Allah kuwa sis, Yaya Abi sabon shiga ne. Baya iya ɓoye love. Kowa sai ya gane me yake ciki. Gaskiya by this time ya ci a ce ku tare a gidanku na aure. Ku je can ku yi ta soyayyarku. Hilwa ta watso mata harara ta ce ko ba soyayya ba. Duk suka yi dariya a lokaci ɗaya. Bayan kwana 2 in ya zo sam bai wani ganinta yacce yake so. Ga soyayya na damunsa, shi dai abin nasa kamar mai bakin iyaye. Duk zuwan nan da yake yi Allah bai taɓa sa Amma ta gansa ba. Ita ranar weekend ta fi zuwa, shi kuma taka tsantsan ranar weekend ɗin bai cika zuwa ba sai dare. Zuwa dare ya san duk inda Amma take ta koma gida. Wajen kwana 4 kenan yau ya zo ƙarfe 3 ya zo gidan, bai ganta ba. Sai dai Hilwa yake ta gani. Ita ke kai mata abinci ɗaki. Ƙarfe 8 ya ce zai bar gidan, ya roƙi Hajiya kan don Allah ta kira masa Hilwa yana mota. Ya fice a gidan. Hajiya ƙarama ta nufa ɗakin su Hilwa ta same su a zaune suna kallon TV da ke ɗakin. Suna ganin ta suka juyo haɗi da yi mata sannu da gida. Ta amsa. Ta kalli Hilwa ta ce mai gyaran jikin nan ashe tsawon kwanakin nan ta koma ƙasarsu ne. Sai jiya ta kira ni a waya da wata lamba na ce ya ba ta zuwa kwana 2 ina kiran ta bai shiga. Ashe mamanta ce ta rasu. Hanyarta ta zuwa ƙasarsu kuma bag ɗinta da wayoyinta a ciki suka faɗi.
Taso ki je gun mijinki yana kiranki yana motarsa a compound yana jiranki, cewar Hajiya ƙarama. Hilwa ta ƙara ji ranta ya ɓaci ta ce bacci nake ji Momi. Hajiya ƙarama ta ƙure ta da ido ta ce baki isa ba. Mijinki na sunna na kiranki kina cewa barci kike ji. Tashi ki je in kin dawo kya yi barcin, ga ibadar Allah na kiranki kina wulaƙanci. Maza tashi ki sa turare ki tafi tun ranki bai ɓaci ba. Ta ƙarashe maganar cikin ɗan faɗa-faɗa. Hilwa ta tashi ba don ta so ba ta ɗaura hijabi a kan rigar baccin da ke jikinta ta fesa turare ta zura slippers. A tare da Hajiya ƙarama suka fito falo.
Ita ta nufa bedroom ɗinta, Hilwa kuma ta fice a gidan. Daidai ta fito ta tunkaro motarsa Ilyas mai masa guga ya ƙaraso ya tsuguna ya gaida ta. Ta amsa haɗi da washe baki ta ce, "Ilyas, ashe ka dawo daga garin naku. Tafiya ba sallama." Ilyas ya washe baki, a zamansu da ita a gidan ba ƙaramin son ta suke yi ba. Kowane ma'aikaci a gidan ya san da zuwanta, saboda da ta fito in za su fita sadda take zuwa school sai ta ba su kuɗi a cikin kuɗin da Amma ke ba ta na kashewa. Zuciya ko na son mai kyautata mata. Yanzu kam ba ta fitar da kuɗi sun mata yawa. Waɗanda Abilal ke ba wa Hajiya ƙarama ta ba ta, tafiyar ce ta zo min a gaggawa saboda mahaifiyata ce ba lafiya. Cewar Ilyasin. Ayya subhanallahi. Allah ya taƙaita wahala, Allah ya ba ta lafiya, ya jikin nata yanzu? Ilyas ya amshe da amin Hajiya, ai yanzu jikin nata ma da ɗan sauƙi, tana dai asibitin ƙauyenmu. Hilwa ta ce ayya da ka zauna ka jima da ita har jikin ya yi sauƙi sosai. Ka shirya ka koma gobe zan ma Momi magana insha Allah. Goben ka zo kafin ka tafi. Nan ya fara jero mata godiya ta ce ba komi tana murmushi ta ƙarasa bakin motar tasa. Ilyasin ya nufa side ɗinsu na ma'aikata. Abilal da ke cikin motar ya kumbure kamar gyambo. Tun fitowarta daga side ɗin Hajiya ƙarama idanuwansa ke kanta. Ta tsaya tana ta magana da garjejen ƙato ba ƙaramin ƙona masa zuciya hakan ya yi ba.
Ya cika ya yi fam, kamar balan-balan. Ta buɗe ƙofar motar ta shigo ta mayar ta rufe. Ta juyo ta kalle sa ta gaida sa ko amsa ta bai yi ba, bai juyo ba ma ya kalle ta, ya ƙure wa sitiyarin motar kawai ido. Zuba masa ido ta yi ƙyar da yake da yalwar haske a gidan da shi take ganin sa tar. Ke wancan da kuka tsaya kuna magana uban waye shi? Muharraminki ne ya yi maganar a hasale. Hilwa ta yi ƙasa da kanta, uban wa ya ce uban wa da ya ce ne ya tsaya mata a rai. Ta kula shi in ransa ya ɓaci bai sanin ma me yake cewa. Jin ta yi masa banza ransa ya ƙara ɓaci. Iskancin banza kawai iskancin wofi. Idan kika bar gidan sai in ga gidan uban wa za ki ga namiji balle ki masa magana. Tunda ke mayyar maza ce har masu aiki ma sai kin bi zan yi maganin ki wallahi. Yana gama faɗar hakan a hasale ya tayar da motar. Tana kallo ta ce, "Ina za ka je da ni?" Ya mata banza ya ma motar lock ya ja ta ya isa bakin gate. Duk tana kallon sa. "Ka tsaya in sauka don Allah please," ta faɗi kamar za ta yi kuka. Tana ƙoƙarin buɗe murfin lock ɗin side ɗinta ta fita gate man ya gama buɗe masa gate ya figi motar suka fice a gidan. Driving yake yi fuskar nan babu alamar rahama. Hilwa ta sha wasa yake yi kawai ta ga ya jefa mota kan titi. Ta fashe masa da matsanancin kuka tana faɗin ni ka maida ni, kar ka tafi da ni wani guri ka cuce ni. Ta ƙara fashewa da kukan da ke gigita masa lissafin zuciya, amma hakan bai sa ya tsaya ba ko ya ja birki, sai ma ƙara wa motar wuta yake yi. Tana ji tana gani tana kuka tana faɗin ya maida ta gida ya kamar bai jin ta kwata-kwata. Nan ko kukan nata na ci masa zuciya sosai. Ya wurga motar a kan titin da zai kai su garin Kano daga Kaduna. Ya kalli time ya ga ƙarfe 8:40. Shi ko a jikinsa kawai ransa ma a ɓace yake. So yake yi ya ci ƙaniyar yarinyar yacce za ta kama kanta daga maza, don ya kula kamar tana da son mu'amala da ɗa namiji. Ganin kusan sun yi tafiyar minti 30 amma ba su kai inda za su ba ya sa ta ta ƙara fashe masa da wani sabon kukan tana faɗin don Allah ka maida ni gida, ka maida ni gida. Lumshe ido ya yana mai ci gaba da tuƙinsa tukunna har ya fara haifar masa da ciwon kai. Ji yake yi kamar zuciyarsa za ta tarwatse saboda jin ƙunar kukan da yake ƙara ji har tsakiyar ransa. Wayyo Ammi, wayyo mamana, don Allah ka yi haƙuri ka maida ni gida. Ta ƙara faɗi still tana kuka. Kai ka ce ranta ake fidda mata. Ya lumshe idanuwansa ya sauke su a kanta. Ta jingina da kujerar motar sai kuka take yi. Ji ya bai iya tuƙin ma saboda kukanta na mugun taɓa sa. Don haka ya yi fakin a gefen hanya ya juyo gaba ɗayansa ya zuba mata ido. Jin sun tsaya ya sa ta tsagaitawa da kukan. Ta sha ko ya ji tausayinta ne zai juya ya maida ta gida ne. Ajiyar zuciya ya sauke. Jin ta yi shiru sai ya ji wata iriyar ni'ima na shigarsa. Amma a farar da take kukan sai ya ji duk duniya ma ba ta masa daɗi. A taƙaice ma juya masa duniyar ke yi. Yawwa better da kika yi shiru, don wallahi ko kukan me za ki yi ba zan maida ke gida ba. Ya faɗi da cooling voice ɗinsa. Ta ɗago daga kwancen da take a kan kujerar ta zuba masa ido. Ta ga alamar ba wasa yake yi ba. Wasu hawaye suka ci gaba da bin kuncinta. Ina za ka kai ni? Ta faɗi da muryarta irin ta waɗanda suka ci kuka suka ƙoshi. Kano zan kai ki. Ba kunya ya faɗi hakan haɗi da tayar da motar ya ci gaba da bin hanya. Ta zubo masa ido.
Bakinta ma ya mutu sai hawaye kawai take yi. Ta san bata isa ta dakatar da shi ba daga abin da ya niyya. Ta koma ta kwanta kan kujerar da take zaune sai hawaye take yi. Ta san ko hauka za ta yi ba zai maida ta gidan ba. Zuciyarta ta ƙara ƙonewa kamar za ta fashe. Sai kuka take yi tana shashsheka. Shashshekar tata da hawayen nata har garinsa yake jin su. Tana ji tana gani har suka isa garin Kano. Ƙarfe 11 ya yi fakin motarsa a harabar gidansu na Kano. Ya juyo ya kalle ta ya sakar mata murmushi. Ta ci kuka ta ƙoshi har ma hawayenta sun ƙafe. Ta juya fuskar ta gefe. Zuciyarta na ƙuna. Gabaki ɗaya haushinsa take ji. Ta kula kafiya gare sa, in ya ce sai ya yi abu to sai ya yi. Ta san ko me za ta ce ba zai sa ya maida ta garin Kaduna ba yanzu haka. Don haka ta bar wa Allah komai. Inside kuma kamar za ta haɗiye zuciya. Wayarsa ya ɗauka ya yi typing message ya tura wa Hajiya ƙarama, kana ya kashe wayoyin nasa duka. Ya bar su ma a jikin motar. Ya fito yana murmushin ga shi ga abar ƙaunarsa. Ya zagayo ya buɗe ƙofar side ɗinta ba tare da ya yi magana ba don ya kula bata bakinsa zai yi. Ya cicciɓo ta zuwa side ɗinsa. Ya sa key ɗin side ɗin nasa da ke jikin car key ɗinsa. Ya buɗe ƙofar ya shigo, sai kuka take yi tana shure-shure, amma ya ƙi sauke ta. Ta kalli fuskarsa ta ƙara fashewa da kuka tana faɗin, "Ka sauke ni, ni tafiya zan yi in bar maka ƙasar, in koma ƙasar iyayena." Ta ƙara fashewa da kuka tana ci gaba da cewa, "Don Allah kar ka cutar da ni, ka bar ni in koma gun iyayena." Ya zuba mata ido yana ci gaba da tafiya, nazarin kalamanta yake yi. Wato ita ba ma Najeriyan ba ce ba. A yayin da ya kula da hakan, haka kawai ya ji a ransa yana son sanin wace ce ita. Shi dai ya san a gidan Dande ya san ta, a fari kuma hotel ya fara ganin ta. Amma kuma Alhaji Babba ya ce masa Amma ta ce daga gidan marayu ita ta san ta. Shi waɗannan duk ba su dame sa ba, saboda tsakani da Allah yake son ta. Ya riga ma ya fuskanci ƙaddara ce ta kawo ta gidan Dande, saboda mutuncinta na tare da ita.
Shi ya sa son ta ke ƙara ninkuwa a cikin ransa a kullum da kullum. Ya riga ya gama tabbatar da yarinyar mace ce mai mutunci, kawai dai ƙaddararta ce zaman gidan Dande. Shi ko ma ba ta da mutuncin yana son ta a hakan, ko da a ce gidan Dande ne da hotel suka haife ta. Bai dire ta a ko'ina ba sai a kan gadonsa. Ta ko'ina tsaf yake a gidan, kullum sai an gyara shi ko da ba kowa. Ma'aikata kullum cikin hidimar gyaransa suke. Ya jawo ta ya rungume ta a jikinsa. Ta ƙwace kanta tana faɗin ita ya kai ta airport ta tafi gun iyayenta. Tana kuka take faɗar maganar haka. Kawai ta ji iyayenta take son gani, musamman uwarta mahaifiya, kullum sai ta yi mata addu'a. Rungume ta yi a jikinsa sosai, tausayinta ya ji ya ɗarsar masa a zuciya da rai. Ya riga ya fahimci yarinyar tana da wani ɓoyayyen sirri. Ta yi lamo a jikinsa tana ƙwalla. Ya rungumo ta sosai jikinsa ya shiga jero mata kalamai masu daɗi na soyayya, haɗi da ban haƙuri. Da yake zuciyarta akwai son shi, tuni ya yi nasarar rarrashinta. Ta yi lamo tana sauke ajiyar zuciya a jikinsa. Ba jimawa bacci ya ɗauke ta. Sai dai ya ji saukar numfashinta alamar ta yi barci. Ya lumshe ido yana mai jin zuciyarsa cike da zallar farin ciki da annashuwa. Yau ga shi ga kayansa dab-dab. Ya ƙara rungume ta jikinsa sosai, kamar wani zai ƙwace masa ita. Ba jimawa bacci ya kwashe shi mai mugun daɗi, wanda bai taɓa yin irinsa ba tun da uwarsa ta kawo sa duniya sai yau. Wajen asubahi ta farka, ta buɗe idanuwanta ta ganta a kan jikinsa. Duk ya bi ya ƙanƙame ta sai baccinsa yake yi da murmushi ɗauke a kan fuskarsa. Kasancewar akwai ɗan haske a ɗakin, shi ya ba ta damar ganin fuskarsa. Ta fashe da kuka, tana faɗin ya tashi ya maida ta gidan Hajiya ƙarama, ta ga Salwa. Da kewarsu ta yi barci jiya, kai ka ce ta shekara ba ta gan su ba ne. Kukan nata ya tashe sa ya buɗe idanuwansa a kan fuskarta, ya ƙara jawo ta jikinsa ya hau rarrashi, don ya san ya taro mat sai dai ya lallaɓa. Ya fara kashe ta da kalamai har ta yi shiru. Ya tashi ya kwantar da ita a kan gadon ya nufa toilet ya yi alwala. Ya fito ɗaure da towel ya kalli inda take kwance. Kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke idanuwanta a kansa, saboda ƙugunsa ɗaure yake da towel, yayin da faffaɗan ƙirjinsa da ke cike da gashi ya bayyana. Shi ya faɗar mata da gaba. Ba ta taɓa ganin namiji ba mai irin ƙirarsa. Ƙarasowa ya inda take, ta rintsa ido ya ce, "Tashi ki shiga toilet ki yi alwala." Zumbur ta tashi ba tare da ta ƙara kallon inda yake ba. Ta faɗa toilet ita ma, ruwa mai ɗumi ta haɗa ta yi wanka, ta mayar da kayan da ta cire. Ta ɗauro alwala ta fito, zaune ta same shi gefen gado.
Tuni ya bi jam'i a gida sun idar da sallar, yana azkar ne a zaunen nan da yake a gefen gado. Ya zuba mata ido ya ga alamar wanka ta yi, ta isa ga dadduma ta tada sallah. Yana kallon ta ta idar ta fara nata azkar ɗin safen, daidai ya gama, ya shiga muraja'a saboda haddar 60 ce a kansa. Ya gama karanta bakin gwargwado ya kalle ta, ya ga ta ƙi tasowa ta dawo kan gadon bayan ya san ta gama, don har addu'a ya ga ta yi, amma ta ci gaba da zama. Tasowa ya ɗauko ta cak ya sauke ta a kan gadon, ya kwanta ya jawo ta jikinsa. Ta kau da fuskar ta gefe ya ƙara ƙanƙame ta haɗi da ɗaura kansa a kan kafaɗarta. Ya "Don Allah ka maida ni gida, zuwa gobe sai in dawo," ta faɗi cikin kuka. Murmushi ya wai shi za ta yi ma wayo, bayan ga kaya a gabansa. Ko da dai ya zama mara wayo a kanta, amma ban da ta nan fannin. "Madam, ki yi shiru, wasa nake miki." Ta sauke ajiyar zuciya tana mai jin hankalinta na ɗan kwanciya. Daman maganar da ya yi mata ne ta ɗaga mata hankali, saboda Amal ta taɓa gaya mata first time akwai zafi, kuma da ji ta san ma zai yi zafin. Ya shiga ƙara kashe ta da kalamai cikin sanyi, a haka har barci ya kwashe ta, kana shi ma barcin ya kwashe sa. Wannan baccin nasu shi ake cewa baccin masoyan asali. Numfashinta na tafiya gare ta yayin da nasa numfashin ke dawowa gare sa. Ga ƙamshinta da ke ƙara taimaka masa gun jin daɗin baccin nasa. Ƙarfe 11:40 ya riga ta tashi. Ya zare ta a jikinsa ya nufi kicin, da kansa ya shiga ƙoƙarin haɗa musu abincin kari. Abin da bai taɓa yi ba a rayuwarsa, shi ne yake yi yanzu. Da ƙyar ya soya ƙwai da Irish ya dafa musu ruwan Lipton mai kayan ƙamshi. Ya nufi ɗakin hannunsa riƙe da tire. A zaune ya same ta tsakiyar gadon, yana fita a ɗakin ta tashi ta zauna, ta rabka tagumi. Da ya shigo ɗakin ta zubo masa ido, shi ma idon ya zubo mata, ta ɗauke nata idon a kansa ta ƙura aikin da ke jikin wuyar jallabiyar jikinsa da ido. Ya ƙaraso yana faɗin, "Good morning my princess." Ta sauke idanuwanta a ƙasa. Da kanshi ya ba ta abincin karin da ya haɗa mata, sai da ta ƙoshi kana ya ci shi ma ya ƙoshi. Ya kwashe kayan zuwa kicin ta bi shi da ido. Ko a mafarki aka gaya mata zai mata hakan idan a da ba za ta taɓa yarda ba, sai yanzu ta ƙara tabbatar da soyayya gaskiya ce. Ya wanke komi ya maida shi ma'ajinsa kana ya dawo ɗakin daidai ana kiran sallar azahar. Ya kalle ta, ita ma ta kalle shi ta yi ƙasa da kanta. Shi kan uban mayun ai ƙara ƙure ta yi da ido har yanzu tana zaune tsakiyar gadon. Sai ya ji kamar ya je. Tun jiya ta ƙi cire hijabi, shi kuma bai matsa mata ba akan hakan. Ko da ta yi wanka yana ankare ta maida kayan jikinta, amma sam bai ce ta cire ba, saboda bai son ya takura mata. Ji ya yi hankalinsa ya tashi. Ya ɗaura ƙafarsa ɗaya a kan gadon ya bar ɗayar a ƙasa. Har barci ya kwashe Salwa, Hilwa ba ta dawo ba. Sai wajen asubahi ta tashi ta laluba ta ji Hilwa ta ga wayan. Zumbur ta tashi zaune, mamaki ya rufe ta. Ta nufa toilet ta ƙwanƙwasa ta ji shiru, sai ta yi tunanin ko yau wani ɗakin daban ta kwana. Ta fito falon gidan suka yi kicibis da Hajiya ƙarama, daga ita sai zani ɗaurin ƙirji sai ɗan ƙaramin hijabi, daga side ɗin mijinta take. Jiya da Abilal ya tura mata saƙon ba ta gani ba, sai yanzu da ta tashi sallar asuba ta gani. Shi ne ta sha wasa yake yi amma hankalinta bai kwanta ba. Daga baya ta yi tunanin zai aikata, shi ne ta zo a kiɗimen don ta ga zahiri. "Ina Hilwa?" Ita ce tambayar da ta fito daga bakin Hajiya ƙarama, kuma ita ce Salwa ke shirin yi wa Anty ƙaramar ita ma. "Kamar fa ba ɗaki ta kwana ba Momi," Salwa ta faɗi a tsorace. Hajiya ƙarama ta yi salati ta hau sallallami. Hankalin Salwa ya ƙara tashi, a zatonta da tunaninta ko wani abu ne ya samu Hilwa. "Momi, me ya samu Hilwa ɗina please?" Hajiya ƙarama da ta yi tagumi a tsaye ta danna wayarta da ke hannunta ta nuna wa Salwa saƙon da Abilal ya tura mata. Ajiyar zuciya ta sauke haɗi da zaro ido. "Ya za mu yi da Amma in ta zo ba ta nan?" Ita ce kalmar da ta fito daga bakin Salwa. Hajiya ƙarama ta yi jim saboda ita ma abin da ke ranta kenan. Ba ta san ya za ta yi da Anty Maryam ba. "Ban san ya za mu yi ba Salwa." "Oh Allah na gode maka." Ita ce kalmar da ta fito daga bakin Hajiya ƙarama. Ta shiga lalubar lambar da ya turo mata saƙon ta hau aikin kiran lambar amma sai dai ba ta shiga. Ta kira kaf lambobinsa da take da su ba su shiga. Ta ƙara ɗaukar sallallami. "Ban san ya zan yi da Anty Maryam ba, o ni 'yasu."
Wannan yaron ya tona min asiri a garin Kaduna, ta faɗi kamar za ta fashe da kuka. Salwa ta bi ta da ido, ita ma abin ya dame ta. Je ki ɗauko min wayarki ki kirawo min lambobinsa da kike da shi, cewar Ƙarama. Ba ɓata lokaci Salwa ta nufa bedroom ɗinsu. Ta dawo hannunta riƙe da wayarta. Ta lalubi lambobinsa duka kaf a kashe. Hajiya Ƙarama ta ƙara ɗaukar sallallami haɗi da neman gafara ga mahaliccinmu. Ranar haka suka wuni suna jimami, duk ba su tsinana komi ba. Tunaninsu ɗaya ne, in Allah ya jefo Hajiya Maryam ya za su yi oho. Duk zulumi ya cika su haɗi da tsoro. A firgice suka wuni ranar. Nan ma Allah ya sa ranar ta yi daidai ne da ranar Litinin. So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka.